A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, ga ci gaban karatun littafin Bulugul Maram wanda muka saba kawo muku a cikin wannan channel ɗin namu mai tarin albarka. Kamar da kuka sani, a kusa da ni akwai ɗaya daga cikin fitattun malamanmu wanda yake ƙoƙari matuƙa wajen kawo muku wannan karatu. Kafin algafarta malam ya fara wannan karatu, zai buɗe mana da addu'a kamar haka. Algafarta malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن سار على سبيلهم إلى يوم الدين. Amma ba'du, ‘yan uwa musulmi a duk inda kuke, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da dawowa wannan cibiya mai albarka inda muke koyon darussa daga cikin wato zantuttuka na Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam, wanda Ibn Hajar al-Asqalani ya tara mana ya wallafa wannan littafi mai albarka. Yan uwa, an ba mu manta ba, muna cikin babu izalatin najasati wa bayaniha, wanda a cikin mun ɗiba hadisai masu yawa, wadda a yanzu kuma insha Allah za mu tashi a hadisi na namba 100, yani na namba 33 a wannan bugun nawa. Shine hadisin da yake cewa: an Abi Samhi radiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama yughsalu min bawlil jariyati wa yurashu min bawlil gulam. Akhrajahu Abu Dawuda wan Nasa'i wa sahahahu al-Hakim. Yace a an Abi Samhi, an ruwaito wannan hadisin ne daga Abi Samhi radiyallahu anhu, Allah shi kara masa yarda, a ƙala ya ce ƙalan nabiyu sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yuksalu min baulil jariyati, ana wankewa ne dangane da fitsarin mace, yani jaririya ta mace. In jaririya ta mace ta fitsari, to ana wankewa ne. Wa yurashu min baulil gulami, sannan kuma ana yayyafi yani dangane da fitsarin yaro ƙarami, yani jariri. Akhrajahu Abu Dawud. Abu Dawud ya rawaito wannan hadisin, wan Nasa'i, da Imam An-Nasa'i shi ma ya rawaito wannan hadisin, wa sahahu al-Hakim, Hakimu ya inganta wannan hadisin. Sai wa an Asma'a binti Abi Bakrin, an karɓi wannan hadisin daga Asma'a yar Abi Bakar radiyallahu anhu ma, Allah shi ƙara musu da ita yar uwan Sayyidina, yar uwan Sayyidatuna na Aisha ne, matan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, yar yan Sayyidina Abubakar kenan radiyallahu anhu. Ita sahabiya, babanta sahabiya, sahabi, kakanta sahabi. A ta tara darajoji masu yawa da ita da Sayyidatuna na Aisha, Allah shi ƙara musu yarda. A duk ne lokaci, bari mu takaitu da karatun. Annan nabiya sallallahu alaihi wasallam qal, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fi damil haidi, cikin hukuncin jinin haida, yusibu thawba, wanda yake shafan tufafi, wanda ya samu tufafin mutum, yani ya shafe shi, ya goge shi ko ya zuban masa haka, wanda ya samu tufafi, ya ce ta huttuhu, ya ce ta wanke shi, thumma taqrusuhu bil ma'i, sannan ta dirje shi da ruwa, thumma tandahuhu, sannan ta yi masa yayyafi, thumma tusalli fihi, sannan ta yi sallah a cikinsa, a cikin tufafin nata babu komai. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito wannan hadisin. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga Abi Hurairah Allah shi kara masa yarda ya ce, qultu qa'a afwan qalat Khawlatu, Khawla ta ce, ya Rasulullahi, ya manzon Allah, fa in lam yadhhab damu, to idan jinin bai tafi fa? Duk tayi wancan matakan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kuma ga jinin bai tafi ba, yani ana ganin gurbin jinin, ana ganin tambari na jinin, ana ganin alama na jinin cewa gashi bai warware ba, bai yani bai fita ba, gashi ana ganin tambarin shi, to ya za a yi? Ƙala, sai manzon Allah ya ce yakfikil ma'u, ai wannan ruwan da kika wanke da shi ya isar miki, wala yadurruki atharuhu, gurbin shi ko alaman shi ba zai cutar da ke ba, yani zaki je ki sallan ki cikin wannan tufafin, babu wata damuwa. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisin, wa sanaduhu da'ifun, amma isnadin hadisin akwai rauni. Yanzu kuma za mu shiga cikin sabon babi, a babi na huɗu kenan a wannan littafin, inda yake cewa babul wudu'i, babun da zai magana akan alola, a hukuncin alola da abin da yake da alaka da alola. Ya ce an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala, an karɓo hadisi daga Abu Huraira, Allah shi ƙara masa yarda, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, annahu qala, Lallai ya ce, laula an ashukka ala ummati, ba da din in tsananta ma al'ummata ba, la'amartuhum bisiwaki, da na umarce su da yin aswaki, ma'a kulli wudu'in, a tare da kowace alula, duk alulan da za su yi. To manzon Allah sallallahu ya ce ba da dan kada ya tsananta masa ma al'ummarsa ba, to da ya umarce su da yin su alula kowace sallah za su yi ta, yani sai sun yi kowace alula in za su yi sai sun yi alula. Wannan ke nuna mana cewa alula abu ne mai matuƙar muhimmanci a rayuwar ɗan, afwan, aswaki abu ne mai matuƙar muhimmanci a rayuwar ɗan adam, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko wanda daga cikin malamai ya kiyaye ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin aswaki kusan gurare 10 ne. Yani akwai in zai shiga alula, in zai yi alula yana yin aswaki, in zai shiga gida yana aswaki, in zai fita gida yana aswaki, haka dai abubuwa dai da yawa, in zai tara da iyalinsa ma yana yin aswaki. Haka ana dai buƙatan bawa yayi aswaki kusan guda 10 ne aka irga in ba na manta ba. Akhrajahu Malikun, Imam Malik ya ruwaito, wa Ahmadu da Imam Ahmad, wa Nasa'i da Imam An-Nasa'i, wa sahahu Ibn Khuzaima, dan Khuzaima ya inganta wannan hadisin, wa zakara al-Bukhari ta'liqan, amma Imam al-Bukhari ya ruwaito wannan hadisin ne, hadisi ne mu'allaki ya ruwaito shi. Ya ruwaito hadisin nan mu'allaki ne, ba da isnadin sa ya ruwaito shi ba. Shine mu'allak. Hadisin da ake cewa mu'allak shine hadisin da aka share, aka hurgar da rawi guda ɗaya a min awwali sanadi, a farkon sanadi, rawi ɗaya ko rawi fiye da ɗaya a farkon sanadi. Buhari zai ruwaito hadisi, sai zai ce maimakon ya ce malami na wane ya ga mun, sai ya faɗo malamin malaminsa a farkon sanad. In ya faɗa aka, sai in hadisi ya kasance irin wannan, sai a ce masa wannan hadisin mu'allaki ne. To Buhari ya ruwaici wannan hadisin mu'allak ne. Wa an Humrana anna Uthman radiyallahu anhu da abi wudu'in faghasala kaffaihi thalatha marratin ثم تمضمض واستنشق واستنثر، ثم غسل وجهه ثلاث مرات، ثم غسل يده اليمنى إلى المرفق ثلاث مرات، ثم اليسرى مثل ذلك، ثم مسح برأسه، ثم غسل رجله اليمنى إلى الكعبين ثلاث مرات، ثم اليسرى مثل ذلك، ثم قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم توضأ نحو وضوئي هذا. متفق عليه. Ya ce ana Abi Huraira, ta daga Abi Huraira radiyallahu anhu, Allah shi kara masa yarda, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, annahu qala, lalle shi Annabi ya ce, laul afwan, wa an Humrana, an karbo hadisi daga Humran, anna Uthmana, lalle Sayyidina Uthman radiyallahu anhu, Allah shi kara masa yarda, da abi wadu'in, ya kira a zo masa da abin alula. In aka ce wadu'in da fataha akan wawi, ana magana ne akan yani abun alula. An aka ce wudu'u da fataha akan wawun, to ana nufin shine alulan. Wadu'in, abun alula, yani ruwan alula. Ya kira da a zo masa da ruwan alula, shine da abi wadu'in, ya kira a zo masa da yani abun alula. Fagasala kaffaihi thalatha marratin, sai ya wanke hannayensa sau uku. Thumma tamadmada, sannan sai ya kuskuren baki. Wastan shaqa, sannan sai ya shaƙa ruwa. Wastanthara, sannan sai ya fyace. Thumma ghasala wajhahu thalatha marratin, sannan sai ya wanke fuskansa sau uku. Thumma ghasala yadahu al-yumna, sannan ya wanke hannunsa na dama, ila mirfaqi, zuwa mirfaqi, zuwa gwiwan hannu, thalatha marratin, sau uku. Thumma al-yusra mithla dhalika, sannan sai ya yani thumma al-yusra mithla dhalika, sannan sai wanke kafan, yani hannun hagunsa, kwatankwacin wakan, yani so uku kenan, shi ma yadda yi zuwa mirfaq so uku kamar yadda ya a damansa. Thumma masaha bi ra'si, sannan sai ya shafi kansa. Thumma ghasala rijlahu al-yumna, sannan sai wanke kafansa na dama, ila al-ka'baini, zuwa yani idan sahu, shi ma thalatha marratin, so uku. Thumma al-yusra mithla dhalika, sannan ya wanke kafarsa ta hagu, shi ma kwatankwacin yadda yi mana dama. Thumma qala, sannan sai ce: ra'aitu Rasulullahi, a hakika na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tawadda, yayi alula, nahwa wudu'i hada, kwatankwacin wannan alulan nawa. Muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim duka suka ruwaito wannan hadisin. Wa an Aliyin radiyallahu anhu, في صفة وضوء النبي صلى الله عليه وسلم قال: ومسح برأسه واحدة. أخرجه أبو داود وأخرجه الترمذي والنسائي بإسناد صحيح، بل قال الترمذي إنه أصح شيء في الباب. Ya ce an Ali, daga Sayyidina Ali radiyallahu anhu, Allah shi kara masa yarda, fi sifati wudu'in nabi sallallahu alaihi wa sallama, cikin siffanta alolan annabi sallallahu alaihi wa sallam, qala, sai ya ce wa masaha bi ra'sihi wahida, manzon Allah sallallahu alaihi ya shafi kansa sau ɗaya. Yani shafan kai kenan sau ɗaya ake yin shi. Wannan hadisin yana nuni da kan cewa shafan kai sau ɗaya ake yin shi, ba sau biyu ba, ba sau uku ba. In mutum ya shafi kansa shikenan, ya riga ya bada abin da ake so a bayar. Ya ce akhrajahu Abu Dawud, Abu Dawud ya ruwaito, wa akhrajahu Tirmidhi, sannan Imam at-Tirmidhi shi ma ya fitar da wannan hadisin, ya ruwaito shi a sunan nasa, wa Nasa'i, haka nan Imam an-Nasa'i shi ma ya ruwaito shi bi isnadin sahih, da isnadi ingantacce. Bal qala Tirmidhi, kai bari ma Tirmidhi ya ce innahu asahu shay'in fil babi, wannan shi yafi komai inganci cikin wannan babi. In dai babi ne na yani na shafin kai ne, to babu hadisin da ya kai wannan hadisin inganci, in ji wane? In ji Imam at-Tirmidhi rahimahullah. Wa an Abdullahi bin Zaid bin Asim radiyallahu anhu ma qala رضي الله عنهما في صفة الوضوء قال: ومسح رسول الله صلى الله عليه وسلم برأسه فأقبل بيديه وأدبر. متفق عليه. وأنا عبد الله بن زيد، an karɓo da Abdullahi dan Zaid bin Asim dan Asim radiyallahu anhu ma, Allah shi kara musu yarda, fi sifatil wudu'i, cikin siffanta alwala na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kala, sai ce wa masaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi ra'si, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shafi yani kansa, fa aqbala bi yadayhi, sai ya fuskanto da hannayensa, wa adbara, sannan ya dawo da su baya. Ya fuskanto da hannayensa, bi ma'ana ya shafi kansa normal har ya kai shi zuwa ƙeya, wa adbara, sannan sai ya dawo da shi baya, ya dawo da shi baya inda ya fara shafa kenan. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito. Wa fi lafzin lahuma, a wani lafazin nasu har wa yau su Bukhari da Muslim din dai, ba da bi muqaddami ra'sihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara da magabacin gashin kansa, yani ya fara da shafa tun daga goshinsa, shine magabacin gashin kan nasa, hatta zahaba bihi ma, har sai da tafi da hannayen nan nasa, ila qafahu, zuwa ƙeyansa. Thumma raddahuma, sannan sai ya dawo da su, ilal makani alladhi bada'a minhu, daga gurin da ya fara shafa daga shi. Manzo Allah ya dawo da shi tun daga ya fara da muqaddami ra'si, bi ma'ana goshinsa, aka yi tafi da shi sai da ya kai ƙeyansa, sannan sai ya dawo da hannayen nasa zuwa wannan dai yani goshin nasa, shine ilal makani alladhi bada'a minhu din. Wa ana Abdullahi bin Amr radiyallahu anhuma, an samu hadisi daga Abdullahi dan Amrin, Allah shi kara masa musu yarda, fi sifatul wudu'i, cikin siffanta alulan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kala, ya ce masaha sallallahu alaihi wasallam bi ra'si, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shafi yani kansa, wa adkhala isba'aihi, sannan sai ya shigar da 'yan yatsayensa, ya shigar da yatsayensa as-sabbahataini, wanda ake tasbihi da su, wannan masu bin yatsan babban yatsan nan, to su ake ce masabbaha, shi ake ce masabbaha, kwara bin sai a ce sabbahataini, tasniya kenan. Fi uznaihi, ya shigar da su cikin kunnuwansa, wa masaha bi ibhamaihi, ya shafa da babban yatsun nan nasa kwara biyu, zahira uznaihi, yani bayan kunnuwansa. Akhrajahu Abu Dawud, Abu Dawud ya ruwaito, wan Nasa'i, da Imam An-Nasa'i, wasu ahu Ibn Khuzaima, Ibn Khuzaima ya inganta shi. Wannan hadisi na koya mana yadda manzon Allah sallallahu alaihi ke shafin yani yake shafan kunnin, in zai shafi kunninsa, yani yakan sa yatsotsin nan nashi kwara biyu wanda mutum da su yake tasbihi in zai tahiya da yani wanda yake miƙarwa in zai tahiya ko in zai aswaki, in zai wanke baki, da shi yake sawa. To waɗannan yatsayen ƙwara biyu manzo Allah sallallahu ya koya mana sai ya shigar da su cikin kunnuwan nasa. Su kuma wa'annan yani manyan yatsotsinsa, wannan manyan yatsotsin nasa ƙwara biyu, sai ya shafe hannun nasa na cikin kunni, wa'annan yatsotsin, afwan, yatsotsin nasa na cikin kunni, sai ya shafa bayan kunnuwan nasu da wannan manyan yatsotsin nasa. Haka manzo Allah yake mana da yake koya mana a wannan hadisin kenan.
Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama idza istayqadha ahadukum min nawmihi falyastanthir thalathan fa inna ash-shaytana yabitu ala khayshumhihi, muttafaqun alaihi. Hadisi na 42 ya ce an Abi Hurairah, daga Abi Hurairah radiyallahu anhu, Allah shi kara masa yarda, kala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce idza stayqadha ahadukum min nawmihi, idan ɗayan ku ya farka daga bacci, falyastanthir, to ya fyace hancinsa, thalathan, so uku, fa inna shaytana, domin shaytan, ya bitu ala khayshumihi, yana yin bacci ne a yani a hancinsa, a hujin hancinsa yake yin bacci. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito wannan hadisin. Har wa yau wa anhu, an karɓo daga gare shi, idan stayqadha ahadukum min nawmihi, idan ɗayan ku ya farka daga bacci, fala yakmis yadahu, kar ya nitsar da hannunsa, ya kar ya shigar da hannayensa, ya kar ya nitsar da hannunsa, bi ma'ana kar ya sa hannayensa fil hannunsa fil ina'i, cikin ƙwarya ko abin da yake ɗauke da ruwa, hatta yaghsilaha, har sai ya wanke hannun nasa, talatan, so uku, fa innahu, domin shi, la yadri aina batat yaduhu, bai san ina hannunsa ta kwana ba. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Wa hadha lafzu Muslimin, wannan lafazin hadis na Imam Muslim ne. Wa Allah Qit bin Sabira radiyallahu anhu, an karbo daga Laqit dan Sabira, Allah shi kara masa yarda, kala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce asbigil wudu'a, ka cika alula, wa khallil bainal asabi'i, ka tsatsefe tsakanin 'yan yatsu, wa balik filistin sha'i, wa balik filistin shaƙi, sannan ka tsananta wajen shaƙan hanci, illa an takuna sa'iman, sai dai in ka kasance mai azumi. Akhrajahu al-arba'a, malamai huɗu suka ruwaito wannan hadisin. Wa sahahahu Ibnu Huzaima, dan Huzaima ta inganta wannan hadisin. Wala Abi Dawud, an karɓo hadisi daga Abi Dawud, fi riwayatin, a wani riwaya, idza tawadda'ta, idan za ka yi alola, famadmit, to kai kuskuren baki. Wa an Uthman radiyallahu ta'ala anhu, an karɓo hadisi daga Sayyidina Uthman, Allah shi kara masa yarda, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle annabi sallallahu alaihi wasallama, kana yukhallilu lihiyatahu, ya kasance yana tsatsefe gemunsa, fil wudu'i, idan yani cikin alula, idan yana alula yana tsefe gemunsa. Wannan an ka koma kuma malaman fiqh sai su gaya maka cewa in gemun ya kasance a wanda yake ba mai yawa ba ne, amma ya kasance mai yawa ne ba bukatan haka. Yawwa, dunal kathif, ba mai yawa ba shine zai tsatsefe, amma in mai yawa ne ba zai tsetsefe ba. Saɓanin wanka, in wankan janaba mutum zai kuma sai ya tsefe, ko da ba ta da abin nan din, ba ta da girma, sai ya kai ko mun girmanta sai ya abin nan din, ko da girman ko ba girman sai ya tsefe. A akhrajahu Tirmidhi, Tirmidhi ya rawaito, wasahu Ibnu Huzaima, dan Huzaima ta ya inganta shi. Wa ana Abdullahi bin Zaid, daga Abdullahi dan Zaid, kala ya ce inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle annabi sallallahu alaihi wasallama, utiya bi thuluthai muddin, an zo masa da 2 over 3 na muddin nabi, na muddin nabi, 2 over 3 na muddin nabi nasa, 2/3 na muddin nabi. Faja'ala yadluku zira'aihi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara cuccuɗa yani zira'aihi, yani gaɓoɓinsa, zira nasa ya fara cuccuɗawa, bi ma'ana kawai dai ya fara alula da shi manzon Allah ya alula. Akhrajahu Ahmadu, Ahmad ya ruwaito, wasahu Ibnu Khuzaima, dan Huzaima ta inganta shi. Wannan ya ja'ala yani ja'a faja'ala yadluku zira'aihi, wannan shine malaman balaga suke cewa yani almajazul mursal, sai a faɗa yankin abu ana nufin da shi kullu, yani sai a ambaci juz'u ana nufin kullu. Wannan shi ake cewa majazul mursal. Wa anhu, an samu hadisi har wayo da gare shi, annahu ra'an nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, cewa shi ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya akhuzu li uzunaihi ma'an, yana ɗebo ma kunninsa ruwa, khilafal ma'a alladhi akhadahu li ra'si, saɓanin ruwan da ya ɗibo ma kansa. Yani in zai shafan kai, in ya shafan kai ba wai da raguwan da ya ɗibo na ya shafan kai ba ne zai shafi kunni, a'a, yakan ɗibo wani ruwan, yani ya ɗibo ruwa ya shafan kai, to kafin ya shafi kunni sai ya ƙara koma ya ƙara ɗibo wani ruwan, sannan shi ma ya shafi kunni daban.
Akhrajahu al-Baihaqi, Imam al-Baihaqi ya rawaito, wa huwa inda Muslim, shi din a gurin Imam Muslim, min hadha al-wajhi, da lafaz ta wannan fuskan, bi lafzi, da lafazin wa masaha bi ra'si ma'in bi ra'sihi, wa masaha bi ra'sihi bi ma'in, sai ya shafi kansa da ruwa, gairi fadl yadayhi, amma ba raguwan ruwan da ya shafa ya wanke hannu da shi ba. Yani shi Imam Muslim an sama ikhtilafi, shi wancan ruwayan Baihaqi ya ce yani manzo Allah ya ɗibo ruwa wa kunninsa, ba wai raguwar saɓanin, yani ya ɗibo ruwa da zai shafin kai, da ya ɗibo ma kunninsa, da ya shafan kai sai da ya ɗibo wani ruwa sannan sai ya shafan kunni da shi. Shi kuma Imam Muslim, yawa, shi kuma Imam Muslim sai ya ce shi kuma masaha bi ra'asi, manzo Allah ya shafi kanshi ne bi ma'in, da ruwa, gairi fadl yadayhi, ba wai da raguwar ruwan hannunsa ba. Wa huwa al-mahfuzu, shine abin kiyayewa, inji Imam Muslim. Shine abin nan din, abin nan daddai hadisin ma'anansa ɗaya. Sai ya ce wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga Abi Hurairah Allah shi kara masa yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, an karbo a hadisi daga Abi Hurairah Allah shi kara masa yarda ya ce, kala, ya ce, samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, inna ummati, lalle al'ummata, ya atuna yawmal qiyamati, za su zo ranar tashin alkiyama, gurran muhajjalina, suna masu fararen sofa ne, ya'ani gaɓoɓi, min atharil wudu'i, na daga gurabun da suke wankewa na alwala. Wa man istata'a minkum, duk wanda ya samu iko a cikin ku, an yutila gurratahu, ya tsawaita haskensa, falyaf'al, to ya aikata hakan. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Wal lafzu li Muslimin, lafazan hadisin na Imam Muslim ne. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah.
Yan uwa, anan ne muka zo madakata na wannan karatu na Bulugul Maram. Sannan ku saurare mu a ci gaban wannan karatu da za mu kawo muku na nan gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.